Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abu Alhassan Kusau daga Maraɗi, masha Allah. Abu Alhassan mai bada tarihi dai na ɓangaren Hausa, insha Allah. To yanzu wani ya tambaya a cikin gidan rediyo Katsina da Gobir TV a bashi labarin bugaje, masha Allah. To ita dai kalmar buzu wata kalma ce wadda aka samu a Nijar, wadda in ba Nijar ba, ba a samun kalmar buzu, saboda kalmar buzu a Nijar ɗin ma Hausa ce, masha Allah. Kalma ce ta Hausa, dan da ka ce bu goyo ne, zo muka zo muka goya, taho in goya ka, kamar bu zo kenan. Ana goya su ne da abin sallah wanda ake ce ma agalemi, wanda ake cewa buzu ɗan awailan. Ga awailan ɗin nan, rijiya awailan, kamun ka zo da ƙwaro, wanda ake ce mashi mai zama cikin rani, mai zama cikin ƙura, mai zama cikin Sahel ɗin nan, masha Allah. Dan saboda shi buzu haɗaka ce wanda mahaifiyarsa ana ce mata Fatima, wadda ta ga wani balarabe wanda ake ce mashi mai Hausa, mai hawan sa ɗin nan, ta ce ma mahaifanta tana so. Ba su kuma bugaje da abin da ɗiyan suke so shi suke amana da shi, saboda lokacin da ta ce tana son wannan wanda ya zo balaguro ɗin nan, wanda ake ce ya zo pilgrimage, yana yawo, ya zo ya tarda wannan kabila mai kasuwanci ta taso tun daga Yamal, masu tahowa da raƙuma tarago tarago, masha Allah, a can Jado, wanda Hausawa ke cewa raƙumi raƙumi jalolo kawo kanwa in kai ka in kai ka hanyar Abzin. To su 'yan kasuwa ne wanda tahiyar su ta kai har zuwa Kano, masha Allah, dan suna da tarihi har zuwa Kano, wanda ina ce muku kwanaki in ka diba tarihin Kano za ka ji ana cewa Kano ta Dabo tumbin giwa, masha Allah, jalla babbal Hausa, wanda haɗaka ce waɗanda jama'a jama'a ne waɗanda su ake samun tarihin su a garin Kano. In an ce Kanon tsohuwa wadda ta sauke wannan balaraban mai hawan ƙaho ɗin mai hawan sa, wanda ake ce ma Abu Yazid, masha Allah. In an ce Kanon ta Dabo, Dabo kuma Bahillace ne wanda ya da daula a garin Kano. Kuma in an ce tumbin giwa, giwa ita daura dan ana cewa giwaye da ka sha danna. To kenan ɓangaren giwa ce, sarauta ce babba, Kano ta Dabo tumbin giwa kenan. Jalla, an ce jalla jado kenan, babbar Hausa. Hausa kuma an ce mai hawan ƙaho Abu Yazid kenan. Duk manyan sarauta cewar ta hada Kano kenan, masha Allah, wanda ake cewa Kano ta Dabo tumbin giwa, masha Allah, jalla babbar Hausa. Dukkan manyan sarauta ne wanda suka haɗu a Kano, masha Allah. To shi dai buzu tun daga Jado da wanda ake cewa raƙumi raƙumi jalolo kawo kanwa in kai wata kabila ce wadda tun daga Yemel, daga zari'ar Fatima, masu tafiya da matayensu da malamansu, tarago tarago suke tafiya. Shi kuma wanga mai hawan saɗin nan Abu Yazid da Balarabe yana zuwa farauta wurare wurare, wanda har ya je wurin yana ci tana so. To yana tana so, da yake shi almajiri ne kuma malami ne, suna tare da malamin su, suna fahimtar juna. Sai malamin su ya ce to wannan yarinya ta ɗumauce tana son ka, ka yi ƙoƙari ka amince da wannan yarinya. Ya ce to ni mai tafiya ne, ko kuma bugaje kenan ba ku biya kawar Larabawa kuke, in an aure ku kenan sai dai mutum ya tsaya tare da ku, in an gina gida na mata ne ba ku yin aggai, kuma shi mai yawan tafiya ne. Ya ce ka haƙuri ka aure wannan ɗaya ta mutum da ta ce tana son ka, mu abin da ɗayan muke so shine muke so. Radda za ka tafiya in ba ta bi ka ba sai ka ba ta takarda. Da ko auren bugaji ma wayar rabuwa ke, auren mutu'a kenan, masha Allah. To da yake suna fahimta, malami ya jawo kansa ya ce to yana so, masha Allah. Lokacin da ya auri wannan buzuwa na ce mata ya zai aurenta, yan uwa suka rugo suna ce ma yar uwarsu ya za a ki auri kabila mai hawan sa ta mai hawan sannan wata kabila daban. Ta ce a'a, wannan na dai dai dai, ta ce bahaushen nan shine da take so. Ta ce haka nika san miji na gajere, dan saboda ita tarihi na Hausa ana gama shi da al'ada, masha Allah. In kuma aka ce al'ada za a gani da zabeci da waƙoƙi da gatana da sauran abubuwan da aka tarda tare da Hausawa suna yi, masha Allah. To shine da aka yi auren wannan, shine yake cewa bu zo, in ka ce ma yaro in bu goyo ne, zowa ce taho in goya ka.
Masha Allah, shi ne ake cewa buzu ɗan awailan goyon fata fata. Da haka ne aka ɗauki kurwa daga des wannan fata ɗin nan sun yi ɗaukar ta wannan fata abin sallah wanda ake ce ma agalemi. Agalemi ake ce mashi da buzanci. Masha Allah. Amma to shi buzu haɗaka ce ta auren Fatima, wanda tarihin ta yana taya hanyamel da Abu Yazid Balaraban nan wanda ya taso daga Gubir. Masha Allah, wanda ya taso daga Gubir, wanda ya zo nan mai hawan ƙaho ne, mai zama cikin ƙura ne, da zaman Sahel, yana biya wurare inda ke da namomin daji. Masha Allah. To shi ne ake cewa buzu ɗan awailan goyon fata. Ga awailan ɗin nan, rija awailan ga ta nan kaman ka je da Kwaro birnin Lalle. Masha Allah. Shi an ce awailan lakabi ne na sunan Abu Yazid, wanda ake cewa mai zama rani, kamar rani ne awailan. Masha Allah, wanda da fata ake goya shi, saboda ita Fatima ba ta goyo, su san ciki gare su kenan, sai ya ɗauki wannan fata ya lankame wanda yake sa jibi abin farautar shi, sai ya ɗauki ɗan shi ya goya buzu. To nan ne Nijar ake samun buzu. To kaji a taƙaice a garin mun labari kenan buzu ɓangaren Abu Yazid da buzu ne wanda yana da tarihin sai in ka zo a ɗan Agadas a gadiyansu yake, Hausa ce ita ma, wanda in ka zo tarihin wannan bagobirin wanda ake ce ma Leman Bagazam, an ka zo a Darbi Sana za ga nan duci ɗan Bagazam, wanda nan ma akwai tarihin bugajen. In ka zo Raƙumi Raƙumi Jalolu akwai su har zuwa Kano. Masha Allah, da yake su 'yan kasuwa ne masu taya tarago tarago. To su dai bugaje haɗaka ce ta auren Fatima da Abu Yazid. Masha Allah, in mutum ya sa wando, tarihi duk da ake badawa za ka ganin an ɗauko balaraban nan wanda ya zo ya goya su. Masha Allah, su ne ake ce ma buzo, shine a kurwa daga des wannan. In kuma an ɗauki wajen ba masu kenan 'yan kasuwa ne. Abin da ya sa ba su a ce musu Larabawa, dan can da isalin Larabawa halitta ce wadda ba su son ana ce musu bayu. Su kuma 'yan kasuwa ne tun lokacin Fir'auna. Su bugaje ba a taɓa yaƙi tare da su ba a yaƙe su. 'Yan kasuwa ne, 'yan rajejeniya ne, ba ma a son wani ya zo ya yaƙe su, don saboda ke zuwa wata uwa duniya suke zuwa su ɗauko abinci. Suna yin kasuwanci su ɗauko abin da babu nan su ɗauko su kawo. Masha Allah, duk inda wani abinci yake a duniya suna ratsawa su je su kawo. To da haka nan ba a taɓa yaƙin su ba, ba su a ce musu kenan ɓangaren Larabawa don kar su ce suna da bauta. Amma sai ɗauka wajen uwarsu 'yan kasuwan nan, tunda tun lokacin Fir'auna ba a taɓa ganin buzu yana bauta ba, amma yana kasuwanci, su 'yan kasuwa ne. Masha Allah. To kaji buzu haɗaka ce ta mahaifiyarsu Fatima, wadda tarihin Tettin Yamal, da Abu Yazid wadda tarihin shi Tet Gobir. To su bugaje mutane ne wanda aka samu a nan Nijar, waɗanda ana zama tare da su wurare-wurare, kuma alaƙar amaran nan tun da aka yi ga Fatima ko ina an yi shi cikin Hausawa tun daga inda suke zama. Don haka nan ake yin zango, za mu gun ɗan uwanmu. Masha Allah, duk wasu ƙabila inda suka suna cewa akwai wata ƙabila mai son danginta wanda ba su da ƙabilanci, to za ganin taragonsu ya taho ga gari, ina za ku? Sai su ce za mu gun ɗan uwanmu. Shine ake cewa zango, za mu gun ɗan uwanmu. Auratayya ta yi yawa cikin kanan Hausawa da bugaje. Masha Allah. Amma ita kalmar buzu abun sallah ne, wannan kurwa daga nan suka ɗauka alama ta fata ce. Masha Allah, dan da fata aka goya su, babansu ma ke goyan. Masha Allah. To kun ji dai a taƙaice dai shi dai buzu dan awailan goyon fata kenan. Awailan rani ne ga rijiya awailan nan tarihi in ko je da kamun ka je da Kwaro akwai ga birnin Lalle akwai wannan tarihi. Kuma su tarihin bugaje za ka je ga zango, duk inda ke da zango za ka gani akwai zangon Gobirawa. In an ce Gobirawa ba wata ce ake ce ma gobarci ba, mazauna daji ne ake ce ma Gobirawa kenan, wanda kakanmu ya taso daga Gubir, Bagobiri, mutumin Gubir ya taho, shine ake ce ma Bagobiri. To shine zari'a sani ta haɗu da 'yan kasuwa masu tawa da raƙuma tarago tarago suka auri Fatima, wanda take cewa haka nika san miji na gajere. Gajere ba ɗan ƙarami ne ake ce gajere ba, a'a, kenan wanda ya gaje kwalliya. Lokacin da aka yi bikin auren su, da yake shi mutumin ne ya bi duniya ya taho da wannan, ya gamu da ƙabilu kala-kala da tuwahi kala-kala. Mutumin ne mai ilimi kuma ɗan kasuwa ne wanda yake ana sayan wata a gare shi, ana sayan nama kilishi, wanda yana da babbar kasuwa da ake cewa Kilishi. Naman barewa, naman shanu da fata da ake yin kuɗi da ita, ana yin tufafi, ana yin ɗakuna da fata. Masha Allah, yana da daula mai ƙarfi. Masha Allah.
To kun ji wannan haɗaka ta Balaraban nan wanda ya zo Bagobiri Abu Yazid wanda ake ce Dogo kenan, wanda ya auri Fatima, tana cewa haka daga san mijina gajere kenan. Gajere ba ɗan guntu bane ba, guntu ake ce ma ɗan ƙararrami, amma gajere wanda ya gaji kwalliya, wanda in ka duba in aka mai kayan nan in ya ba rawa yake ba, malami ne, in yana rawanin a ce kayan rawa, dan malam kayan rawa, ya ce bin yi ba daga rawanin, saboda suna masha'a ta Bugaje wannan kiɗan turmi. Za ka ganin daga tsaye in ya haka a ce ya gaji kwalliya, ya fi kowa kyau. Kenan suke ce haka naka san miji mai yawon riga, mai kyawun tukulmus, mai kyawun akataima, tana sarrafa kyawun da ya gaji, ya fi kowa in yi wannan shiga, masha Allah. To tsakanin shi ne ke cewa wannan na dai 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 wannan na kenan bahaushen nan mai hawan sannan da yake yana tiyara turansa da in zo inda ake taro sai ya mahaukacin sa ne ya haushi ya ladabtar da shi, sai ya ɗora ce mutane Hausa wanda gidan sarki ake hawan ƙaho. To shine kaga haɗakar Balaraban nan da ya zo Abu Yazid wanda taso daga Gobir da zari'ar Fatima, 'yan kasuwa waɗanda suka taho tun daga Yamal, sai suka haɗu, aka haɗu aka samu Buzu, wanda ake cewa raƙumi raƙumi jalolo kawo kanwa in kai ka in kai ka hanya Abzin, wanda aka samu Abzinawa, wanda aka ce auren su da zai tahiya bata bi shi ba sai ba ta takarda. Sai dangin suka zo suka ce to auren Bugaje bai rasu bai mutuwa, ya aka rabu da uwarsu? Sai aka ce a mutu'a ce, an tabe ba malaman su in ba za ta bi shi ba a ba takarda. Shi ne ake cewa to waɗannan ƴaƴa fa ana cewa to kenan abu zina ce, abu zina tun da an rabu da auren su ya mutuwa gare shi. In mace ta mutu mata ba ta aure, in namiji ya mutu matar ba za ta ƙara yin aure ba. To ga su an raba da matar su kenan abu zina, abu zina waɗanda ba su gane ba. Shi ne ake cewa an samu Abzinawa, masha Allah, abzina abzina, masha Allah. Kaji maharan Abzina kenan ɗiyan Abu Yazid ne da Fatima. Daga in suka sa wando su ma Gobirawa ne, muna tare da su, amma in suka ɗaura zane sun bi Fatima har sun tafi Yemen, masha Allah. Tun da kabila ne na 'yan kasuwa waɗanda ba su a ci mata bayu, suna da daula tun daga Yamal ɗin nan, mutane ne masu arziki, masu ba kasuwancin talauci suke ba, mutane ne masu arziki tun daga Yamal, masha Allah. Wanda aka zo aka yi haɗaka aka samu Buzu a nan Nijar. Buzu bu goyo ne, zo in goya ka, kamar a ce taho in goya ka. Baban ke cewa buzu, sai ɗauke wannan kilago wanda ake cewa agalami, wanda ake cewa kurwa da gades, wanda ake da tambarin Agades tsakiya kenan. In aka ɗauko zancen Abu Yazid wanda ake cewa Bugubiri, masha Allah. To a taƙaice kenan haɗaka ce Buzu, haɗuwar Fatima zari'arta suna kasuwanci hanyar haɗuwar Abu Yazid da wanda mutumin nan mai farauta, ɗan kasuwa mai daula, malami wanda ya tun daga Gubir, wanda ake cewa Bagobiri, mutunan Gubir. An ce Bagobiri ba kaza, mutunan wuri wanda ya taso daga Gubir, masha Allah. To kun ji a taƙaice kenan tarihin Bugaje, wanda yan uwa ne ciki guda ne, wanda tarihin su yana nan. In ka tun daga Agadas, in ka tun daga Uron Hon Ido ga Raƙumi, in ka ta har Agada, da haka nan kake ganin Kano ma za ganin suna nan masu sai da dabino. 'Yan kasuwa ne kala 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 kala, suna zuwa su sai da wannan, su ɗauki wannan su tai da shi, su taho da wancan, su taho tarago tarago suke zuwa. Raƙumi ya kai 1000 ko da matansu da iyalansu gaba ɗaya ake taya kasuwancin nan, ba su barin kowa, gaba ɗaya ne ake tahiya, masha Allah. Da malamin su duk tare ake, masha Allah. Da haka nan suka yi sansani ma a Kano wanda ake cewa Jalla Babbar Hausa, Jado kenan, mutanen Jado ne suka zo har Kano, masha Allah. Su ma nan suna da tarihin su, in aka duba tsohon tarihi tun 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 tun, masha Allah, da wurare daban-daban, duk inda aka kutsa 'yan kasuwa ne su, masha Allah. Kenan Bugaje ne kenan Buzu a Nijar ake samun shi. In ba Nijar ba sai da a gaye su da wannan yaren da wata kala, da wata kalan suna, amma a Nijar ne ake cewa Buzu, nan ne aka masa suna Buzu, dan babansa ya ce zo in goya ka, masha Allah. Kenan ciki guda ne, 'yan ɗaki uku ne. Abu Ya Zaɗin mata uku ya yi. Na farko ya auri Khadija Mangu, ya tahi Arawa da Adarawa, ƙarƙashinsa ne aka yi banza bakwai, shine Zamfara, Ƙwararrafa, Kebin Wari, kamar da nake karanta muku. Ita ce matar shi ta farko. Na biyu kuma aka hauri Iyare Daurama, wanda jikokinta suka yi Hausa bakwai, masha Allah, wanda akwai Tsibiri, akwai Katsina, akwai Kano, Rano, Zaria da sauransu, masha Allah. Na kuma uku ɗin aka auri Fatima, Ita ta yi Abzinawa. To kuma ƙarƙashin Abzinawa, jikokin jikokin zagari an samu Gubawa a ta can har bakin ruwa wanda aka yi Zarmaganda kenan, Zarmi kenan. Hausa bici ma aka haɗe aka yi Zabarmawa kenan. Zarmi tsawon ruwa, zarmin ruwa tun daga farko har ƙasa, ganda ƙasa su ce kenan. Daga zari'a ta ne, daga zari'an nan kuma Khadija Mangu, su ma sun haɗu Zabarmawa, an yi auratayya can. Nan kuma zari'ar jikokin tsatsan Fatima da Abu Yazid, kuma can an samu wanda Filin Ige, har abin da ya tashi can, abin da ya shafi Filin Ige, Filin Ge, abin da ya shahi can duk daga Gobawan nan da sauransu, abin da ya kai can tsatsan Fatima ne da Abu Yazid, masha Allah. Kuma akwai, in ka zo Yamai za gani akwai tsatsan Abu Yazid da Khadija Mangu, masha Allah. An yi auratayya ƙwarai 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 ƙwarai, an cuɗanya duk ciki guda ne. Tarihi ne na tun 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 tun, ba na yanzu ba da aka rarraba kenan, tun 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 da daɗewa. To abin yawa gare shi. Kaji a taƙaice kenan tarihin Bugaje. Buzu haɗaka ce, mahaifiyarsa 'yan kasuwa ne tun zuwa Yamal. Baban shi Bagobiri ne wanda taso daga Gobir ya zo, aka haɗu aka yi wannan aure, aka samu zo ungoya kawo da aka samu kurwa daga Des, wanda aka samu ana ce musu Bugaje. Buzu kalma ce ta Hausa, ba ma ta buzancin ba, wajen babansu ne wanda yake hawansa, wanda tana cewa wannan na dai dai dai, wannan na kana cewa wai namu ne, wane ne namu din kenan mai hawansa? Ai Bahaushe ana ce mishi wannan kenan, wannan na dai dai ta ce haka nika san mijina gajere. Akwai tarihin waƙoƙin suna nan na auratayyar su da yake kasan mutanen da an ana bikin aure akwai bida'a wadda ake ta yi, wadda aka tarda, wadda ake yi na kwalliya da sauran su ma sun gajeri, wanda ake cewa Daura mu tana cewa iye dauran gajere daure. Ita Daura ta gaji kwalliya da yake da kuɗi ma take yin tufafi. Su kuma haka nika san miji na gajere, su ma sun gaje kwalliya wajen kyau. Gajere ba ɗan guntu ba ne ba, guntu shine ɗan ƙararrami. Gaje kwalliya su ma Bugaje sun gaje kwalliya, suna da al'ada ta gaje kwalliya, ta sutura, ta al'ada kyau in sun sa suturar su. Don Abu Ya Zirma da aka samu shi irin kayayyakin na Bugaje, ta ga ya kowa kyau, don shi dogo ne, tsawo gare shi, wanda ake cewa yarinya ta ga dogo mai kwalba mai turare mai kayan annabawa. A taƙaice kenan na bar ku a nan. Abu Alasan Kosau mai lamba waya 96 10 10 77 sai 81 33 13 59. Masha Allah.